To fa har yanzu ana magana akan waɗannan shagunan guda biyu da gobarar da aka yi ta Singa ta tsallake bata ƙona su ba. Kamar gani wannan da wannan number 174 nan da wannan guda ba abin da ya same su aka wannan gobarar, ba ku ji da kunnen ku.
Fentin su ko taɓuwa bai ba, ba ma su san ana gobara ba. Su biyun nan da 172 ɗin nan da 173 ɗin nan. Kuma ta tsallaka fa ta shigo nan wajen fa, ta shigo nan wajen shi. Ta tsallaka titi ta je can wajen duka, can wajen duk gashi nan, eh, gashi nan. Wannan shagunan ba ma su san ana yi wasu su biyun nan.
War kamar yadda ku ji kuma ku gani da kunnen ku. A halin yanzu mutane suna cewa fa a je a nemo waɗannan masu shagunan bayan Allah ne. Wasu kuna cewa Allah subhanahu wataala idan ya kare ka fa babu sharrin wanda zai kama ka. Kuma kamar gani a bidiyon wai an ce ta tsallako daga can ɓangaren ta yi sama ta zagaye ta tsallaka titi, amma ba abin da ya shafi shagunan. Na ga wasu da suke cewa ma wallahi waɗannan masu shagunan ku bi su a hankali, ba ku san me suka taka ba. Akwai kuma masu ra'ayin da cewa fa waɗannan shagon abin da yasa ba su ƙone ba saboda suna fitar da zakka ne. Wanda ni kana ina da manyan question mark akan wannan ra'ayin na ƙarshe. Na da cewa idan Allah ya kare ka babu sharrin wanda ya sai kama. Amma wa ya tabbatar maka da cewa wanda yake don gobara ta ƙona kayan mutum baya fitar da zakka ne? To idan gobara ta kama a gidan talaka fa, shagon da suka ƙone fa ba kowane shago ne ina ga sama ya isa ya fitar da zakka ba. Domin akwai ƙa'idoji da yawa akan fitar zakka fa. Akwai tirojin da suka ƙone akan titi wanda masu ba su da arzikin da su fitar da zakka ma. Ni dai a ra'ayina bana tantance cewa akwai wannan abu yana da alaƙa da zakka. Na fi ganin shi akan tsautsayi, kuma da in Allah subhanahu wataala ya abu zai same ka, zai same ka. Kuma ga ta gaskiya har yanzu ni dai ban warke ba, ko in ce ban farfaɗo ba akan wannan asarar da na ga an yi ta zunzurutun maƙudan kuɗaɗe. Allah ne kaɗai ya san ciwon da ɓacin da ke zuciyar wanda suka yi wannan asarar. Na gani irin su Barau Jibrin, mutane da yawa suna faman ba da gudunmawa a rage musu raɗaɗi, amma kuɗin da suke bayarwa nawa yake, nawa zai isa waɗannan mutane? Kun ga daɗin insurance kenan. Kai dai kawai Allah subhanahu wataala ya kare gaba, ya kiyaye rawa mana irin shiga wannan tsautsayin. Allah ya samu dace.